'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe tare da jawabin Mahadi Shehu akan abokan zaman mu 'yan kudancin Najeriya. Malam Muhammad Adam ya yi magana akan irin zaluncin da 'yan kudancin Najeriya ke wa 'yan arewacin Najeriya. Mazauna kudancin Najeriya din inda suke kashe mutanenmu, kai hatta a jihar Plateau, wadda jiha ce da take a arewa, Kiristoci sun yi yawa, sun mamaye yankin, sai zamana cewa suna zaluntar al'ummar musulmai na wannan yanki, musamman Hausa Fulani. Na ɗaya dai an hana su shugabanci, an musu kaka gida, sannan kuma ana bin mutanenmu ba tare da wani dalili ba, ana musu kisan gilla. Haka a can kudancin Najeriya din, mazauna kudu suna ganin irin cin kashin da ake musu da irin zaluncin da ake musu. Kowa yana gani a Najeriya an yi shiru. Da dai wasu muhimman bayanai wanda malam ɗin ya yi magana a kai game da irin son kan da waɗannan mutane suke nuna mana. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara da jawabin Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe.
Duk jihohinsu gashi na mu jihohinmu idan za a yi abin nan sai dole sai gwamna musulmi sannan nasu mataimaki. Amma ka je jihohinsu ka gani wa suke ba mataimaki. Yanzu ka duba nan Plateau, nan Plateau fa, ga ta ga Bauchi fa, ka je ka ga abin da ake mana a Plateau nan. Su tada rigima, su kashe mu, su tare hanya, su yanka mutanenmu, su ƙona su. Sannan kuma idan harkar shugabanci ta zo su watsar da jama'armu. To wallahi ka sani wannan harkar ta shugabanci da siyasa a ƙasar nan addini ya shiga, kuma wallahi dole dole sai mun shigo cikinta. Wallahi ba wanda ya isa ya hana mu shiga cikinta, babu shi wallahi. Dole mu shiga ciki, saboda in muka koma gefe muna cewa mu ta sallah da salati, wata ran nan za a zo duk a watsa mu da sallah da salatin namu, duk a ce malam tashi, in ka tashi a gaura malam. Wallahi tallahi malam, Allah na gaya muku, ka ce baka da naka a cikin harka ta shugabanci, ai ka kaɗe wallahi. Saboda haka wallahi mu shiga taitayin mu, wannan shine gaskiyar magana. Ba za mu ci amanar ku ba, ba za mu ci amanar ku ba, dole mu gaya muku gaskiya na. To ai shine muke magana da su. Ma'ana akwai waɗanda suke informa ne na mutanen mun nan, na mutanen nan, waɗanda suke namu ne musulmi, amma su ake haɗa baki ake yin abubuwa da su. Yanzu idan kun ji abin da aka yi a wannan zaɓen na kudancin Gombe nan, wallahi abin sai ya baka takaici. Da mutanen mu aka haɗa aka yi wannan abu, da mutanen mu a ciki, da mutanen mu a ciki. Muna da labarin komai, we are current, muna bibiyar duk abin da ke faruwa. Na rantse da Allah, mu ba mun zo ne kawai mu ci mu sha mu kwanta mu bacci ba. A wannan rayuwar da in dai wai kai aikin ka ina za ka samu kuɗi, ya za ka yi ka ci, ya za ka yi ka sha, ka koma ka kwanta kai ta gwarti ki kwar ki kwar kana ta yi, ba ruwanka da bincikar mai addinin ka yake ciki, wallahi baka da hankali. Allah, you are totally ignorance, wallahi tallahi baka san me kake yi ba. Wannan rayuwar a ce baka da ajandar me addinin ka ke ciki, a'a wallahi baka da hankali, shine gaskiyar magana. Eh, ai suna nan suna ta emphasizing, kuma dole ne mu ba da gudunmawar mu. Wallahi tallahi duk wanda ya ce zai kare mana addini, mu da shi muke yi wallahi, shine gaskiyar magana. Duk wanda zai, musamman mu a Gombe nan, kuna ga irin yadda al'amura suka nemi su taɓarɓare mana. Gwamnatocin da suka gabata sun mana wasu illolin da wallahi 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 har yanzu fa ba mu warke ba fa daga wannan illolin. Saboda haka dole ne sai an tsaya an yi tsari an kuma taimaki juna. Amma dai farko mu tabbatar da cewa koya za a yi, namu ne a sama, namu ne a sama, da daɗin ba daɗin dai naka ne. Domin ranar da ba nakan ba, bala'in da zai same ka sai ya fi wanda kake ciki kuma. Allah, duk wannan abin da yanzu muke muna ganin ba a kyauta mana, gwamnati kaza, a abin nan kaza, shugaban kaza, wallahi duk ranar da aka ce ba namu bane, za ku gane kuskuren ku, za mu gane kuskuren mu dukan mu. To kaga wannan duk kuskure ne, mutum ya ce wai yana da kati ba zai sake zaɓe ba. Ba maganan ba za ka sake zaɓe ba. Kawai mun abin da muka ce shine ka zaɓi cancanta. Idan duka namu ne, sai ka duba wane ne ya fi dama dama. Bahaushe ya ce wai da baƙi ƙirin gara baƙi baƙi, ko ba haka ba ne? Yawwa, sai ka duba waye ya fi dacewa.
Amma ka ce ba za ka yi ba kan wallahi ba daidai ba ne. Su suna can, shi yasa kuke ga yawan mu wani lokaci baya mana tasiri, saboda idan aka samu bara gurbi a cikin mu waɗanda ba sa tsayawa su yi abin da ya kamata, dole tare da su ne minority, wallahi su zo su yi abin nan ɗinmu. Saboda da yawa daga cikin mu muna ganin mu da yawa, amma sauran mu da yawa kowa ya ce ba zai yi ba, ba zai yiwu ba. Kai ka je ka yi saboda addininka. Ai dama dai kuɗi dai har yanzu ka san ba samu kake ba. In za a yi shugabanci 100 ko ba su kawo kuɗi su raba maka ba, sai in Allah ya tsaga da rabanka. To ka yi saboda addininka ya samu sauƙi. Kuɗi ne ba za su baka ba, haka za a yi ta tafiya. To tun da haka ne, ka yi ƙoƙari ka yi saboda addinin ka ya samu sassauci a cikin gudanuwar ƙasa. To amma in ka ce ba za ka yi ba, to lalle ka jefa addinin ka cikin rigima da fitina. Allah ya yafe mana, ya dacar da mu.
Ya gabata cewa mun kawo muku wani shiri na musamman tare da Mahdi Shehu, inda ya aika da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga 'yan arewacin Najeriya mazauna kudancin Najeriya. A cikin waccan wasiƙa ya lallaɓe su tare da ba su shawara da cewa su dawo arewa su zauna. Idan suka ɗauko sana'o'insu suka dawo arewa, rayuwarsu za ta fi kyau sama da su riƙa rayuwa a gunda ake musu kisan gilla, ake musu wulaƙanci.
Ina so in jawo hankulanku cewa a nan arewa mutanen kudu gaba ɗaya suna nan suna zaune a cikinmu zama na lumana, hankalinsu kwance. Sun gina manya-manyan gidaje da kamfanoni da sana'o'i. Ba su haya shaguna, shagunansu ne. Ba su haya gidaje, gidajensu ne. Ba su haya motoci, motocinsu ne. Filaye da suka gina cocina duk suna takardun mallakar wa'annan filaye. Ba su fuskantar kowace irin barazana. Hankalinsu kwance yake, ana ma'amala da su, kuma sun yarda cewa an ba su yanayi mafi mutuncin yanayi a arewa. Ba su da tararrabi kuma ba su tunanin komawa gida, saboda a can gidajensu ba filayen gina gidaje, ba filayen gina coci, ba shagunan haya, babu gidan haya saboda ƙarancin wani abubuwan gaba ɗaya. Ku kuma kuna can kuna yankan farce, kuna gadi, kuna shushayina, kuna wankin huluna. Ba ku da shaguna, ba ku da gidaje, ba ku da sana'a, ba ku da matsayi, ba ku da mutunci. Kuma ana nan ana muku kisa irin na gilla, makabartan ma da za a rufe ku babu. Ina kira gare ku cewa zaman kudu in dai na yankan farce ne, ku dawo nan, mun fi su yawa. Waɗanda za ku yanke mu farce sun fi yawa a arewa. In na shushaye ne, mun fi sa sayan takalma da za ka samu mutumin arewa da takalmi 50, 30. Ku dawo, akwai takalma da za ku wanke har ya fi ƙarfin ku. Idan dako ne za ku yi, akwai kayan dako da yawa. In tura baro ne, akwai barurruka da yawa. Idan gadi za ku yi, ku taho ku yi gadi a nauri. In a caɓa ne, mun fi su yawan mutane masu hawa a caɓa. Zama a kudu a wurinku ƙasƙanci ne, wulaƙanci ne, kuma ko a tsari na addini ba a yarda ka faɗa inda aka fi ka yawa ba. Wannan kiran ne maku shine a matsayina na ɗan uwanku mai tausaya muku, mai son ku, wanda ya fahimci cewa ku ne kuka jawo ma kanku halin da kuke ciki yanzu. Wannan abin da kuke na ƙasƙanci ku bashi, ku dawo nan arewa. Allahn da ya halicce ku zai biya muku bukatunku. In dai nema kuka tafi, wannan neman wallahi ba albarka a ciki. Kar ku manta, daga nan muke ɗaukar motoci da shanu da awaki da jakuna da karnuka da tumatir da albasa da komi a kai mu ƙasashen mutanen na inda kuke. Amma hatta wajen sauke kayan nan ba ku ake sanyawa ba, mutanen suke sanyawa. Kuna gani ake ƙona shanu da saboda ƙiyayya, a ƙona motocin mutanen arewa saboda ƙiyayya, a karkashe ku kisa na gilla saboda ƙiyayya, amma kuna nan kun manne kun ƙi dawowa. Mu daga yanzu babu sauran tausayi tsakaninmu da ku. Ku baro garuruwan nan, zaɓe na zuwa. Zaɓen nan kamar mace ne mai ciki, wallahi ba a sa abin da ta haifa. Ku dawo arewa, ku nemi katin zaɓe, ku zo ku yi mu'amala cikin natsuwa, cikin walwala, cikin yalwa. Ku yi zaɓe, wala Allah zaɓenku zai kawo mana gaba ɗaya mafita da mafaka daga cikin wannan bala'i da muke ciki na tashin hankalin talauci da yunwa da fatara da tsoro da kuncin rayuwa.
In kunne ya jiki, jiki ya tsira.
To duka da 'yan uwa, waɗannan maganganu ba baki ba ne a kunnuwan al'ummar mu, kasancewar abu ne da kusan kowa ya riga ya san da shi. Sai dai ina mafita take? Mafita shine shugabanninmu na arewa su yi kishin mu, su yi aiki tukuru domin tsamar da al'ummar su daga irin matsalolin da ake ta jefa su a ciki. Su nasu ba a zaune suke ba, kullum a tsaye suke don su ga sun ciyar da yankin su gaba. Amma mu a yankin mu kullum duk wanda ya hau fatan sa ya wawuri kuɗi ya gaba da su, fatansa a ce ya zarce, fatansa a ce yayi yayi yayi, amma ba su da fatan ya za a yi su gina al'umma ta yadda talauci zai bar yankinsu. Masu wannan tunanin a cikin manyan mu na arewacin Najeriya yan kaɗan ne. Wannan ne yasa da yawa daga cikin 'yan arewa suke shiga matsin rayuwar da suke tafiya kudu, saboda suna ganin kamar a can ɗin an fi samun ayyukan yi. Amma in banda haka, idan mutanenmu suka samu gata a nan yankin, aiki yau, wadata, sana'o'i, rayuwa ta kyau, babu abin da zai sa su riƙa tafiya wani yanki wanda ba ƙaunar su ake ba. Babu abin da za mu faɗa game da wannan batu sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.